Darajan an wayyo Allah, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka wayyo Allah, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka kuɓutar da mu. Allah ka kuɓutar da mu. Allah ka kuɓutar da mu. Allah, duk abin da zai zama na abin nan zai karcani darajan annabi, Allah ka cire harcen mu a ciki. Allah ka tsame mu, ka kiyaye mu, albarka annabi. Wato yan uwa, da ya ce wani malami a Jigawa, na ga wani bidiyon wani malami yana nan yana ta yawo, something Birnin Kudu. Bidiyon sa yana nan yana ta yawo, yana cewa kar ku zo kuna magana kuna cewa Allah dan darajan annabi ka yi min, ko a ba ma shi dan darajan annabi yayi ba ma, Allah dan darajan wane ka yi min. Wannan wanan, wannan abin a faɗansa fa duk shirka ne. Dan me za ka zo kana cewa Allah dan darajan wani yayi maka? Waye wani? Waye wani? What do you mean by wani? Me kake nufi da wani? Ana yi wa manzo Allah magana da irin wannan yaren dama? Mutanen nan ku kiyaye imanin ku da su, billahi allazi la ilaha illa alaka su da annabi bata da kyau. Cewan Allah yayi maka dan darajan annabi ya zama laifi? Hadisi karara ya tabbata cikin sahihan hadisai, ga hadisul a'ama, ingantaccen hadisi, manzon Allah yana faɗa, yana cewa ka je ka yi alola, ka yi addu'a, ka ce Allahumma inni tawajjahtu ilaika ya Muhammad, inni tawajjahtu bika ila rabbi, annabi na fiskanci Ubangiji saboda kai, Allah ya yi min. Hadisi karara, malaman ku sun inganta, ba kura a hadisin nan. Hadisin Bukhari karara, hadisin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru yana faɗa, yana faɗa, Allahumma inna kunna natawassalu ilaika bi nabiyina, mun kasance muna tawassuli da annabi Muhammadu. Karara Allah ka yi mana dan annabi, Bukhari ba, amma sai kaga sun murɗa wuyan hadisin, sai su ce a wai ana tawassuli da addu'an annabi Muhammadu ne. Wani irin bala'i ne wannan? Addu'an annabi Muhammadu. To dai Allah ya tashi kama su a cikin Bukharin, the same babi guri ɗaya, sai aka rawaito a sama hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar. Shi kuma hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar yana kawo baitin da baban Sayyidina, mahaifin Sayyidina Ali yake gaya wa Annabi, Sayyidina Abu Talib yana gaya wa manzo Allah, yana cewa wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Manzo Allah kai ne mai farin fiska tas, wanda lokacin yakan ɗauko manzo Allah, manzo Allah yana abin da malamai suke cewa jariri, yana babba amma a yare ana ce mai jariri. In sun ɗauko manzo Allah sai su yaka, sai su nuna manzo Allah, su ce dan fiskan wannan Allah kai mana ruwa. To a lokacin da manzo Allah yake jariri, tun daga shi Bukhari ya kawo hadisin, a lokacin da annabi yake jariri, annabi addu'a yayi musu shine tawassulin, ko kuma shi zatinsa ne aka yi tawassuli da shi? Shi zatinsa ne aka yi tawassuli da shi. Don haka hadisin Sayyidina Umaru na ƙasa yana fassara maka da ya ce mun kasance muna tawassuli da annabi, ba da addu'an annabi ba ne, da zatin annabi Muhammadu ne suke tawassuli. Kai ku riƙe wannan, amma kaga mutum yana gaya maka haka, kuma gashi yana cewa wai sai ka ji sun ce abin da yake ka roƙi Allah dan shi Allah babu wani a tsakani, ka tafi kai tsaye ka roƙe shi. To ya za ka yi da wattaqullah, menene wattaqullah allazi tasaaluna bihi wal arham? Ku ji tsoron ubangijin da kuke roƙonsa bil kuke roƙonsa wal arhami, saboda girman zumunci. Ma'ana zaka ce Allah saboda zumunci na ka yi min. Yanzu zumunci ya fi annabi Muhammadu ne? Me yasa baka tsallake zumuncin baka tafi gurin Allah kai tsaye? A lokaci dai kuma zaka zo ka ce Allah dan aiki na da na yi, Allah dan sallah na, Allah dan sadaka na, ka yi min. Ka iya sa sadaka a tsakani, ka iya sa aikinka a tsakani. He in an zo an sa manzon Allah tsakani sai ka ce wai a'a, kawai ka roƙi Allah shi shi kaɗai, kar ka masa shirka, kar ka sa wani a tsakani. Sallah ai ba Allah ba ne, wani ne, wani abu ne. Aikinka ba Allah ba ne, wani ne. Kuma yaƙini kai in kana da hankali, in dai ba giyan dabbobi kuke sha ba, ba wani irin juyar muku da ƙwaƙwalwa kai ba, saboda Allah sallah ta ce nake da yaƙini akan ta ko annabi Muhammadu. Sallar da na yi bani da yaƙinin an karɓa, ita ne zaka ziga ni in zo in ce wai Allah dan wannan sallan kamun. Annabi Muhammadu kuma yaƙini garanti. Waɗannan mutanen suna raba mutane da manzo Allah. Wallahi tallahi yan uwa, ku gudu da imanin ku. Ba su da imani akan annabi. Ku dai duba abin da yake faruwa a nan ne nake jinjina wa mutanen Zaria. Sun zare mana takobin girma akan annabi, yadda suka fita akan takalmin manzo Allah, suka yi rayar, suka je har gidan sarki, wanda ya cancanta dukkan garuruwa kowa ina ko ina ayi, ko ina ayi, domin a nuna wa manzo Allah solidarity. Solidarity. Allah ya saka wa mutanen Zaria da alkhairi. To yanzu haka suke faɗa tambayar da wannan yayi ba, wataƙila ma wancan malamin da ya faɗa din shine malamin na Jigawa, tunda ya ce daga Jigawa. Shine yanzu zaka ji suna ba a halicci duniya da lahira dan annabi ba.
Kuma ba wani suke wa raddi ba, al-Imam al-Busiri da ya faɗa cikin burdar safa, inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalam. Yana daga cikin baiwarka ya Rasulullahi, aka samar da duniya, aka samar da lahira. Daga iliminka ne ilimin alƙalami ya samu, ilimin Allahul mahfuz ya samu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To shine suke raddi, annabi ba dan wannan aka yi ba, ba a yi duniya da lahira da annabi ba. Duniyar nan kun san duk wannan duniyar da ake magana, annabi ya ce, ku ji da kyau, da a ce duniyan nan kimarta a gurin Allah ya kai fuka-fikin sauro daraja, in ji annabi, ya ce da Allah ba zai shayar da kafuri ruwa ba. Ma'ana a gurin Allah fuka-fikin sauro ya fi duniya kima, ya fi duniya kima. Abinda bata kai fuka-fikin sauro ba a gurin Allah ita ce kake yi wa annabi gorin ba a yi ta dan shi ba. Duniyan me? Duniyan me? To amma da na ga da zaka turo min wannan tambayan nan, ga wani ɗan littafi. Kun san dole mu dinga haɗa su da tsaraba. Yana tafiya babu tsaraba. Wannan littafi ne wani ɗan ƙarami, shafi 44 ne nake ga littafin. In ka zauna gaba ɗaya ɗan mintin ka 30 zuwa ɗaya awa ɗaya ya isa an kashe shi. Wani rasail ne, Rasailuz Zakirin, sunan littafin Ibnu Taymiyyah al-Mutazawwiq, wanda al-Ustaz Hassan Mustapha Hassan, profesa ne na Ibul Amin al-Aml Jam'iyyatul Imam Malik al-Fiqhiyya, shi yayi wannan littafin. Gashi nan ɗan ƙaramin littafi ne yana nan. A ciki sai yake kawo wani guri a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah a juz'i na 11 shafi na 97, ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa: khalqul kauni li ajlihi, shin an halicci duniya da lahira dan manzon Allah? A nan Ibn Taymiyyah da ya tashi dogon magana ne, bari in tsallake in tafi gurin da nake so. Da ya kawo dogon magana ya kawo hadisin nan, inni indallahi la maktubun khataman nabiyina wa inna adama la munjadilun fi dinatihi. Manzo Allah yake cewa a gurin Allah an rubuta ni ni ne ƙarshen annabawa, tun annabi Adam yana kwaɓi a cikin yumbinsa, ba a mai halittarsa ba, tun yana kwaɓi annabi ya ce ni annabi ne. To da ya kawo wannan abin, Ibnu Taymiya sai yake maganan ya kawo abin a ƙarƙashin cewa Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci abubuwan nan, Annabi Adamu shine halittan ƙarshe. To bar ku ji abin da sai ya ce. Da ya zo bayan ya gama kawo hadisin sai ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam insanu hadal aini, ya ce annabi Muhammadu shine asalin cikakken mutum ɗin wannan ainin ɗin. Wa qudubu hadhihi raha, annabi sallallahu alaihi wasallam shine injin da dukkan halittu suke juyawa a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa sabu hadhal jam'i kana ka annaha ghayatul ghayati fil makhluqati. Yace kai ka ce halittan annabi Muhammadu da aka yi da halittan yan adam da aka yi, kai ka ce shine asalin gaya, asalin abin da Allah yake nufi da halitta. Sai ya ce fama yunkaru, to daga nan ne ba za a yi inkarin an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha. Ba za a yi inkarin cewa dukkan kan sammai da kasai da komai an halicce su saboda annabi ba. Ibnu Taymiya ya ce ba za a yi inkarin haka ba. Wa annahu laulahu, ce wanda ba dan manzo Allah ba lama khuliqat, da ba a halicci sammai ba, da ba a halicci kasai ba. Yace fa idza fussira hadal kalam wa nawu, idan an fassara wannan magana na cewa an halicci annabi, an halicci sammai da ƙasai saboda annabi, bima yadullu alaihi alkitabu was sunna qabla dhalika, in za a fassara, a fassara da abin da Qur'ani da sunna suke nunawa. To abin da zai baku mamaki ga wanda suke faɗan wannan, Qur'ani sai ya ce mana wa ma, sai su ayat da suke kawa wanda ba su gane ba, sai su ce ai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutane ba sai dan su bauta mun. A'a, to dan Allah ya halicce ni dan na bauta mai, shi yake kora kuma ya halicce ni dan annabi? To idan baka gane wannan ba, bari ka ji. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa wal arda, kun ga ƙasa, wada'aha, Allah ya halicce ta ya sanya ta ne lil anami, bi ma'ana li ajlil anami, saboda halittu. Ƙasan nan da muke takawa Allah ya ce na yi ta ne saboda ku. Dan wa Allah ya ƙasa? Dan kai. To waye sayyidul anami, shugaban halittu? Annabi Muhammadu. Amma da Allah ya ce ya halicci ƙasa dan kai, ya kora kuma cewan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kaga bai kore ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shi ya halitta muku duk abin da yake ƙasa. Khalaqa lakum, ya halitta muku, ya halitta maka bishiya dan kai aka yi, sama dan kai aka yi, ƙasa dan kai aka yi, ruwa dan kai aka yi, dabbobi dan kai aka yi, kuma kana bautawa Allah. Kai baka yi wa kanka kishi ba, sai an ce an yi dan annabi ne sai kishin ka ya motsa. Me tsakaninka da annabi?
Kaga dole mutum ya binciki imaninsa. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa sakhkhara lakum, Allah shi ya sakhare muku ma fis samawati, duk abin da suke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasai, minhu, daga gare shi. Duka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ni na sakkare muku wannan. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai. Shi ya halitta muku duk abin da yake ƙasa da sama, duka wannan abin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi su dan ku ne. A wani guri ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Matan kuma Allah ya yi su ne saboda kai. Daga kai Allah ya yi matan ku, ya yi mace dan kai. Matanka an yi ta dan kai. Ka yadda an yi matanka dan kai ga Qur'ani. Duk wannan hasada ka bai motsa ba, sai an zo an ce an yi duniya dan annabi. Ƙarya ne, ba a yi duniya dan annabi ba. Wannan irin lissafi ne. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu girmama annabi, mu so annabi, mu mutunta lamarin manzon Allah. Kar mu bari mutanen nan su raba mu da annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma tafa ma takalmi, a yi guda ga takalmi, gaishe da takalmi, ku gaishe da takalmi, ku gaishe da takalmi, mu gaishe da takalmi, kai ku gaishe da takalmi, ku tafa ma takalmi, kai ku tafa ma takalmi. Mun fito babu takalmi domin girmama takalmi. Mu tafa ma takalmi.
Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwanmu Fulani, musamman wanda suke zaune a daji, wanda suke bibiyan kafan sada zumunta musamman kamar TikTok da Facebook da sauransu, da kuma sauran 'yan uwa da suke zaune a ƙauyuka. Akwai waɗansu mutane waɗanda suke cewa dimokuraɗiyya haramun ne, har ma suke kafirta musulmi wanda ba su ba suke ce mai kafiri ne, har ma suke ganin jininsa ya halatta. Waɗannan mutane sunansu Kawarijawa, sun samo zamani tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurin kakansu da ake kira Zulkuwaisara. Waɗannan mutane tun zamanin manzon Allah sun rena manzon Allah, suna gaya wa manzon Allah mummunan magana. Kakansu ana kiran shi Zulkuwaisara. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aika Imamu Ali zuwa garin Yaman ya je ya jaddada musu musulunci, ya musu nasiha. Mutanen Yaman saboda tsabagen jin daɗi suka haɗo zakka ko sadaka ko kyauta na zinari a cikin fata, a Sayyidina Aliyu ya kawo manzon Allah. Sayyidina Aliyu ya zo ya samu manzon Allah ya miƙa mai wannan hadiya ta mutanen Yaman. A wurin manzon Allah ko saukewa ƙasa bai yi ba, ya raba tsakanin mutane guda huɗu. To a cikinsu akwai wannan bakawarijan, ɗaya daga cikin waɗannan mutanen masu halatta jinin musulmi, ya miƙe, wanda Bukhari ya siffanta mana siffansa, yake cewa mahaluk faqama rajulun minhum, sai wani mutumi ya miƙe, mahaluqur ra'asi, kanshi a aske, kassul lihiyati, mai dogon gemu, mushimirul izari, ya ɗangala wandonsa, sai ya ce wa manzon Allah, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, nanu ahaqqu bi hadha min haula, mu muka fi cancanta ka ba mu wannan kyautan ba waɗannan da ka ba ba. Kaga ya tuhumci manzon Allah da rashin adalci. A wata ruwaya sai Khalid ibn Walid ya tashi zai sare mai kai, sai Annabi ya ce mahalan dakata ya Khalid, sai ya karju min daidai haza, zai fito daga cikin tsatson wannan mutumin. Qaumun, mutane, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah raɗaban ɗanyi, sai ya ce la yujawizu imanuhum hanajirhum, imanin su bai wuce makogwaron su ba. Law adraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum, da na yaƙe su, qatala adin, yadda kasan ake yaƙan adawa da samudawa. Wayannan mutanen ba kowa ba ne, su ne wanda ake kiransu kawarijawa. Yanzu haka suna nan suna yaɗa da'awarsu a TikTok. Wasu akan kira su ƴan Boko Haramu, waɗansu kuma akan kira su ƴan Ansaru. Wannan Muhammad bin Muhammad da yake Suleja, wanda aka kore shi a Suleja ya daina wa'azi a masallacin Suleja, ɗaya ne daga cikin irin waɗannan mutanen, jikoki ne na waɗancan ainihin kawarijawa. Saboda haka Fulani da kuke cikin daji, yadda kuka ji irin wannan wa'azin, fassarar Qur'anin da suke wallahi ba daidai suke ba. Yuharrifuna al-kalima an mawadihi, suna canza kalma ne daga inda Allah ya ainihin ya aji. Su ake kira kawarijawa. Ku wa'azantu kuma ku nisantu da sauraron irin wa'azozin su, wallahi ba Allah ba ne a ransu. Duk wanda ya sake bi su, wallahi ran alƙiyama zai tashi babu addinin musulunci a tare da shi. Asalin su sun rena ma Annabi Muhammad da sahabban manzon Allah. Waye ba za su rena ba? Suna ganin duk wanda ba shi ba ne jinin shi halal ne, kuma kafiri ne, kuma ɗagutu ne. Har ma suna cewa masu aiki da constitution ƴan wuta ne kuma ƴan ɗagutu ne. Allah ya datar da mu, amin.
Ni fa a nawa tunanin lokaci yayi da ya kamata mutanenmu na Arewa da Najeriya gaba ɗaya Da wanda suke amfani da platform ɗin nan su fito su fara magana. Saboda abubuwan da kuke tunani ya wuce da inda mai tunani yake tunani. Ina za mu je? Wai muna ma da future a ƙasar nan kuwa? Like muna ma da, mu matasan ma muna ma da future nan gaba? What is going on with this country? Like yadda kake ganin abubuwa, they are so expensive, abu yana bani mamaki, na ɗore min kai. Ba abincin ba, ba suturan da mutum zai sa ba, ba kuɗin haya ba, ba kuɗin wuta ba, everything kawai tafiya yake yana increasing. Prices are even tripling ma, ba ma wai wani wai twice ba, tripling suke yi. Yau in ka je ka siya abu a 1,000 a kasuwa, gobe ka je da 3,000. What is going on? Me yake faruwa da mu? Mu ba kasaran ba. Wani irin mulki ake mana ne wai mu kam da gwamnonin da shugaban ƙasan ne ke faruwa? Lokaci ya da ya kamata mu tambaye ku, saboda gaban kun gani muke kamar wai this situation da kuka samu a ciki, we used to bear it, but this is getting out of hand. Like it is not funny anymore. It's not funny. Wallahi ba za ku gane ba ne. Expensive ɗin sun yi yawa. Bills ɗin da ake ba 'yan Najeriya, it is getting out of hand. Like, what is all this? Me haka? Kuma mun zauna muna ta pretending kamar everything is going smooth. Like, hi, la ilaha illallah. Abin yana bani mamaki, wa iyazu billah. Yanzu 100,000 ka ba za ta kai ka ka siya abincin da zai kai ka wata ɗaya ba, jama'a. Yanzu ka je ka gama makarantar ma, ka tafi bautar ƙasa. An tura ka wani gari ka je ka yi bautar ƙasa. Ana biyan ka albashi 33,000. For God's sake, me 33,000 zai maka? Zai biya maka house rent? Ba zai biya maka ba. Zai ishe ka feeding a wata? Ba zai ishe ka ba. Zai ishe ka kai transport? Yanzu transportation ma yayi kuɗi. Daga nan zuwa Abuja ma, let's assume daga nan Kaduna zuwa Abuja, ina ga kuɗin mota an bai kai 10,000 ba zai kai 9,000. Ka gama makarantar, kai ba aikin gwamnati muke samu ba. Kowane shekara sai mun samu graduate over how many people, youth, ina aikin yin? Babu. Like, what is happening? Ya kamata a fito a mana bayani. Menene haka ne? Wannan tsadar rayuwar wai daga ina yake dosowa ne? Ina zai kai mu? Yanzu buhun shinkafa fa sai da ya kai an sai buhun shinkafa 130,000, ta Hausa 110,000, 100,000. Ina talaka zai sa kanshi? Ba man ba ga man fetur ɗin ba. Ya kamata fa mu 'yan arewan nan da 'yan Najeriya mu fito fa mun na fara magana. Tunda yawancin mu muka zo muka kama yayyayye da baki, ku zaɓa wani, ku zaɓa wani. Yanzu wanan a ce wai muna da the richest president da muka taɓa yi a Najeriya, amma kuma wai mulkin shi muna shan wahala. What is this? Like, me haka? Kuna tsoro ne? Ko kuna tsoron a zo a tarkata ku ne har gida? Babu wanda baya ji tsoron nan. Amma we have the freedom of speech. Ya kamata mu fito mu yi magana because mu ba mu san inda muka dosa ba. Tsakani da Allah, shugaban ƙasa, ka sassauta wa mutane. Ana cewa kai kaɗai ne shugaban ƙasar da ka taɓa hawa shugaban ƙasa mai kuɗi. To.